Masu sauraron mu ba kalmar sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wani lokaci. Kuma muna tare da wato zaɓaɓɓen kansila mai wakiltar wato mazaɓar Nasarawa wanda ke da cikin garin Birnin Kebbi, mai suna Honorable Basiru Bello 11. Sananne ne ɗan siyasa mai jama'a na wato wannan mazaɓa tashi. Muna ma barka da shigowa cikin wannan tattaunawa da za mu yi.
Barka ka dai, sannun ku da zuwa.
To Honorable, al'umma da dama musamman na wannan mazaɓa taka suna wato godiya da wato gishirin romon dimokuraɗiyyar wannan wato mulki naka tun ma kafin ka anshi wannan ragama ta wato a kansilar mazaɓar Nasarawa, wanda jama'a suna ganin cewa ƙila idan ka samu mulki za ka ja baya daga irin abubuwan da kake yi na taimako ga al'umma, sai kuma ana ganin wato abin sai ma abin da ya ƙaru. Shin menene sirrin haka?
Eh to, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya gwada mana wannan ranar da kuka zo kuka ziyarce ni a matsayina na zaɓaɓɓen kansila na Nasarawa, da kuma 'yan jarida da kuka mutunta ni kuka zo, ina muku fata barka da zuwa. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan magana da kai tabba haka yake. Tun kamin ma Allah ya ƙaddara in san ko ina zama kansila, ni lalura ta mutane da taimako gaskiya ba abin in sai in ce kuma wannan abin nawa da na fara ba wai sabon abu ba ne. Tun wanda ya san ni shekara 30 da wani abu, wallahi haka nan na nake. Da zarar na ko aiki zan yi, na san da zan samu wani abu, wallahi tun kafin abin ya shigo ni na fara lisan yadda zan yi raba wannan abubuwan ga mutane. Shi yasa kaga gani duk inda ka biya Basiru 11, Basiru 11. Wannan ba komai ba ne, ya samo asali ne irin kyakkyawan mu'amalar da nake da mutane. Kana ganin yau in tashi daga nan in ce zuwa kila zan je kasuwa haka, to in Allah ya yarda kahin in kai mutane yawa babu rana ko iska haka 11, wala tsaya zan waiwaya ga kowane, sai na ga abin da kowane na mu tsaya mu gaisa da shi mu ta mutunci sai in wuce. Shi yasa gani ana ta Basiru 11 is Basiru 11. Kuma wannan abin ba komai ba ne illa ɗaya ɗaukaka ce daga Ubangiji Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara ɗaukaka bisa ga irin kyakkyawan alaƙa da mutane suke nuna min. Gaskiya mutanen Nasarawan ba abin da zan ce musu illa ɗaya Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, irin yadda suka ƙaunata da farin ciki da suka yi ta nuna min. Ni kaina ina jin daɗin abin nan. Shi yasa wallahi ko tahiya nake yi ko waya ko ta yare ta masa, duk wanda ya kira wani ga wani abin da ya same ni kaza, wani ban ma kashe, wallahi wani ina ma magana da shi nika cewa to wani ba matsala, saurara ɗaya ba sai ka faɗa ba, ka yi haƙuri da abin da za ka gani, sai in ɗai mai transfer dai, saboda dai na san irin yadda mutane suke, wani yana jin nauyi ya tambaye ni, amma da magana ta na sani ni ma ka ce mai tsaya, wallahi sai in ce ba da account ɗin, sai abin da Allah hore sai an bashi. Kuma mutane akwai waɗanda in ka ba su abu suka rena, amma wani wallahi duk da naira in ka bashi Alhaji, wallahi sai ka ga ya ji daɗi. Ina jin daɗin abin nan, ina jin daɗin abin nan. Shi yasa ni ko nika ta ƙarawa. Muna ƙara roƙon Ubangiji Allah ƙara haɗa kawunan mutanen Nasarawa. Ba abin da zan ce muku illa Allah ya saka da alheri. Ina ƙara godiya.
Na'am, to ya kake ganin wato irin yadda su al'ummar na Nasarawan suka ƙara karɓuwa ita wannan jam'iyya taku ta APC, duba da cewa ana gab da wato buga gangar siyasa?
Eh, abin da ka faruwa Nasarawan dama ina faɗa ma ba nan Kebbi ba, Najeriya idan ana magana Nasarawa tana ɗaya daga cikin manyan. Dama Nasarawan da da Zaria ake haɗa ta, amma yanzu in ka kula Nasarawan tun Najeriya ita ce the best. To abin da ya sa ganin wannan abin na Nasarawan, duk abin da haka an kawo zaka ga a to ya an kai Nasarawa baka ji rigima ba. Mu harkar siyasa kowa na bin na sama gare shi, na sama gare ni. Yanzu na zo kansila, ana cewa ni a wakili, to akwai chairman ɗina na party. Duk abin da na samu yanzu na a kira a ce rabin kuna da meeting lokaci kaza na ci gaba, muna zuwa mun zauna, eh to ga yadda za a yi, ku je ku zauna da chairman. Wala ina taka ƙawata ina hitowa, ba wanda zan fara kira sai chairman ɗina. Ce chairman ga abin, ina kake? Ba ga waya zan za mu zauna da shi ne, in ce to ga abin da ka akwai stakeholders ɗin duk juma'a ɗaya biyu mukan ni ina ziyartar su, gaisuwa kawai na kai musu ta ban girma, saboda suna jin daɗin abin da irin yadda sun ka mutunta ni. Ka duba fa, mutum na yana zaune, ban taɓa tsammanin zan samu kansila ba. An zo za a yi zaɓe, mun hito wajen mu tara, an zo an nuna waɗanda muka zo, wallahi akwai wanda muka zo lokacin za a yi zaɓe ana ce mai 11, na ce a wallahi ni na jaye, na ji daɗin abin nan da wannan bawan Allah ya min, wallahi na ji daɗin shi. Saboda me? Saboda muna zaman lafiya da mutane. To abin da yasa kaga idan aka kawo abu Nasarawa muna samun haɗin kai, Da ni da chairman da stakeholder ɗina da exco ɗina kan mu haɗe ki. Ba mu taɓa yin abin da zai kawo matsala na taɓarɓar, saboda in mun kawo matsala mun ja mu da Tanasir Idris Kauran Gwandu, ko ba gane ba? To lalura daga wata ka fara, in ward ɗin kai lalace shikenan an samu matsala. Kuma kowa ya gani, kai ka sani mun yi ta siyasa ga tun 1999 nake muna tabbakan wahalar siyasa, ka sani. Amma ka duba yanzu bana, ka ɗaya dubi yanayin yadda gwamnati ka tsaya. Allah, ka taɓa ganin gwamna wanda yake duk da faɗa kai da Ƙauran Gwandu alheri zai ma? To mu shi na mu kwaikwayo. Dama mu in alheri na, kai ka sani, kamar gado mu ne. To sai yanzu muka to muka samu gwamna, sai sa kaga mun ka ƙara ƙarƙafa abin. Wallahi ina faɗa ma Zakariya, yanzu haka idan an kai taro, ni wallahi wani bi ma ganin har ma kuka nake irin yadda mutane ka tarbona, sai wane, sai wane, sai wane. Kaga in ba zaman lahiya da su da an gane ga wancan shege ka Allah ku ƙyale shi, kaga babu daɗi. To shi yasa kaga ga Nasarawa duk abin da mu haka mu kan mu haɗe yake, babu wariya. Ba wai ka ji an ce kansila bai shiri da exco ne ba, bai shiri da delegate ne, bai shiri da stakeholder. Wannan ba shine siyasa ba. Shi yasa ganin Nasarawa duk abin da ka gani an kawo, wallahi kan ma kai baka taba ji an ce Nasarawa an samu Allah ko gwamna ya ba da wani araba ba, ko azumi ya to sa ga shi mun yi shi da ni da chairman ɗin nan. Kai, ba Allah ne yana ƙoƙari. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Akwai sakatare sai supporter, akwai osho, shi an ma'ajin ward ɗin ga. Wallahi waɗannan ina faɗa ma, ko ba ward ba, wallahi waɗannan ko jiha suna riko. Ni kowa ina faɗa ma waɗannan, wallahi jiha sai mu riƙe ta kuma ta tai lahiya lau. Wallahi Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Ina ƙara godiya.
To har yanzu dai akan ita Nasarawan ɗin, ana ganin cewa ba kusan ma ana kwatanta ma ana cewa ƙila jihar Kebbi wannan ward ɗin Nasarawan ya fi yawa da kuma yawan al'umma. To ba za a rasa wasu 'yan buƙatu da kuma muradu na wannan mazaɓa taku ba. To me za ka ce dangane da irin ayyukan da alherin da kuke yi wa ita wannan Nasarawa taku?
Eh, tsakani da Allah, abin da yasa kuka ganin waɗannan abubuwan, ni nan da ka gane kansila nake, amma Allah wani aiki in ka ga na yi shi, ko an ce ma kansila yi shi ba ka yadda. Ina da su ɗaya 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 habba don a ce ma kansila wanga kansila shi je shi iska transformer ga shiya ga unguwa tana buƙata aƙalla 3,700,000. In zo nan wurin na rana guda, ni aikin wuta nake, in sa hannuna da ni a yi shi. Kansila fa, ba wai wani ciyaman ba ko wani ɗan majalisa, gani na na yi wannan ɗaya ta farko bayan hilin suwa, ka je ka ganta ko da ni zo ya muce take da fida fila da obraza da komai. Na yi ta nan bayan gonar wanga ƙaura. Bara mun je wani wuri waɗanda su ba su taɓa, tun da Allah halicce ba su taɓa ganin kansila mai irin wannan. Da azumi na wallahi ni kawo cabe 13. Wallahi in ka ga yadda mutane suka mi addu'a, in ni shigo area nan da tsohi kamar su ɗauke ni su haɗe wallahi, saboda ɗaya alheri. To wannan kuma gaskiya ya kamata in faɗa ma dalilin da ya sa wannan abubuwa suna faruwa. Wannan yana hitowa ne daga gaskiya mai gidanmu, shine Injiniya Ahmed Umar Faruk. Kana jin ana faɗi ɗan maje, ɗan maje, in ka dai ji kana ji ne. To gaskiya ni ina ɗaya daga cikin manya-manyan yaran gida ne. Duk abin da ka gani ka yi na wani movement, Allah shine ke kama min 100%. Sai sa ganin lalura kansila Nasara ana haɗin ba a taɓa, a'a, ba haka nan ba ne. Daga wannan gidan mu a ce kansila ya zo ya je ga taro, kansila ya ɗauki 200,000 ya ba da gudunmuwa. Mutum ya tai asibiti yana ƙoƙarin ya na zai in je in ɗauki 150,000 in ba su a yi mai aiki. Ka ce za ka yi aure, in zo in ce ta kaɗai babu komai. Sadaki wanga da gani mai tsada na yanzu na biya ya yi 10. Wanga ƙanana ne su yi tabbatun wa'ayar ba masu hansin hansin, masu ƙananan jari waɗanda ne ka ba da mata waɗanda mazajen su sun karasu. Ni ban zuwa wai in ni baka, ka gane, sai in ce a sai na wallahi in na faɗa ma waɗanda nika zuwa in sallama in ce a wani rabu la ga wanga da Allah dan ƙara sai su ba su ko ƙirga. An yi wannan ɗaya bayan wani manya manya ne ka faɗa ma sola ga ta, zaka ga in ka shiga Nasara za a ga transformer, sai ka gane ta da sola, ni ne ke sa su saboda dai a rage harkar barayi da sauransu. Sola ɗaya ga da gani in Allah duk wanda ka gani ni ne ke zuwa ina ɗan sassa mutane. Kuma akwai wani abu guda da baka sani ba, ka gani nan duk abin da mutane suka ɗunguma suka zo da shi, ni ban kore su. Na farko da na zauna in saurari ƙorafin su, ina ajewa akwai wanda nika kira shi aka zama mai gidana ga harkar siyasa na cikin gari nan kusa kusa, shine ake ce ma Aliyu AA Natu, Aminu Buro. Shi Buro ta batu ne duk duniya Allah na tuba, ni ban ma taɓa ganin ƙanin gwamna irin Buro ba. Babu shi, shi da Shehu. To mutanen da aga sunan ili Buro bai kwana. Duk da kewaya Buro zai ko da haka waya mutum ya haɗari baya gare wanga ba a bari yayi shi. Wallahi ni shaida nake, ka ka gani gona. Shi ta ɗaya lalura ya buta shi sallah ko da an gewaye shi. Saboda me? Saboda kwazo da ƙore ƙore wannan ba Allah an sa ya kai. Ni na sha kai yayi min, na sha kai yayi min har babu iyaka. To wa'annan mutane suna ganin tahiyata ta kansila ta bambanta da saura. Suna min yadda nika so. Yau in yanzu ga ka kawo lalura, in kana gwadawa ka je ka haɗo, ka je unguwarku, na baka wanga assignment, ka samu aiki wanda za a yi na al'umma su umfana, su zo su yi tawaga, ni zan jagorance su in kai su wurin jagora. Da na je wurin NATO, duk abin da ya ce mun je wurin Buro, wala an gama. To saboda haka ina ƙara godiya ga irin yadda shi jagoran siyasar jihar Kebbi da shi Aliyu Aliyu NATO, irin yadda suka girmamawa, suna ɗaukaka min girmana ga al'umma. Ban taɓa zuwa da mutane da tawaga ni gurfa na gaban goro ni tashi haka nan ba. Mutum ya yi ma abu ka waje a ko na sha kira aiki ran kai ɗe wane da wane, da Allah ga wata ƙungiya, ga wata lalura ana so, zaka ji ya ce a Allah honorable bari kai da akan sila ka zuwa wurina. Akwai su, amma ba mu haɗi. Eh, akwai su da yawa. Ni babu ni duk abin da mutum ya gaskiya ban cika a ban bara ko ni ka gane nan ban cika surutu ba. Ni lalura ta da ta wuce in gaishe ka mu yi wasa da dariya, na gama da kai. Ni gano kana ɗan ɗaukowa ka kawo, a'a da ka fara cewa ɗaya za a to Allah wani ce shikenan kuma ka tambaya kai.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi.
To a kasancewar siyasa tana kan kamawa.
Tabbas.
Kuma jam'iyyar adawa ta haɗaka ta ADC ana ganin cewa tana iya kawo wa jam'iyyar ku ta APC wato barazana a wasu yankuna. Shin ya kake ganin karɓuwar jam'iyyar ADC a mazaɓar Nasarawa? Shin tana da mafaka ko dai ya abin?
To ina faɗa ma ita lalurar siyasa ta adawa, wannan abin ya zama kamar gado. Kuma shi ɗan adawa, ai mu ba a yi mu adawa ba. Ka sani dama idan kana bisa mulki, wanga ya hito zai adawa da kai, wallahi ko kana in mai sai ya hirgita ka. Shi sa gani ana ta kaza ADC da sauransu. Wannan ADC da gani ta hito, ni to me ka gane ni Basuru 11, abin da yasa ban ma ɗauke ta matsala yauwa, ban ma ɗauke ta matsala ba. Saboda me yasa nace ban ɗauke ta matsala ba? Lalura ce wadda ta hito, sabon party na ya zo, kuma wannan ga ADC ga ka duba cikin APC gana ha sun kai riga sun kai, ka gane, sun kai ruwa sun kai tsaki. Amma yanzu sun kaɗan tashi, wai yanzu jayayya za su yi da gwamnati ga kuma kai ba kai adawa da ita ba lokacin da gwamnati ana cewa ba ta yi komi ba, sai zamanin da mun ka samu gwamnan ga da ku duk gwamnonin ga babu wanda ya taɓa yin abin. Kai ka taɓa, don Allah a aji ra'ayi, to Allah kai dai ka taɓa jin kyautar miliyan 100 mutum guda a baya 100 tun gwamnatocin ga da ya to ka duba ha mai girma da ta Nasiru Idris Kauran Gwanduwa da ƙungiya ta shigowa tun kafin ma shi fara magana, wallahi wasu da bakko suka zuwa, ba batun wasa ba. Wallahi ni mun taɓa zuwa wanta, na rantse da Allah, wani ko da an karga ya to da leda don ya san bai ta ya banza, wallahi leda waga. To wai yanzu bawan Allah gana Alhaji aka dawo a ce wai shine aka so wai kashi shi ɗan shi ne yayi, wai shi da Tanasiru kashi huɗu. Kai, abin yana bani mamaki, Allah zai sauka.
Yanzu dai a mazaɓar Nasarawa ne.
Mazaɓar Nasara mu ba mu da matsala da ADC, don abin da Allah bari in faɗa ma, ɗan takarar gwamna waɗi na yake tsakaninmu da ɗan takarar gwamna na wancan karo bai wuce gida biyar ba. Wanga na yanzu shi ma bai wuce gida biyar ba. Ɗan takarar gwamna waɗi na yake, sanata waɗi na yake. To sai ka gane mun fi kowa ba da kala, amma ina ma albishir, ka kwantar da hankalinka, jam'iyyar ADC insha Allah ba za ta yi tasiri Nasarawa ba, ni na faɗa ma.
To wani kira za ka yi ga su al'ummar ta Nasarawa da ma al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya na ganin cewa idan an buga gangar siyasa kar a yaudare su da kila a kuɗi ƙalilan, da su bi alkhairi kuma kar su manta da irin alkhairin da aka yi musu?
Eh Alhaji, lalura ta kada a yaudare su, gaskiya al'ada ta ban cika damuwa da tone-tone ba, amma zan ɗan baka wani ɗan tarihi kaɗan. Lalura yaudara, yau kowa ya san yaudara, saboda wanda ya jawo ADC ga ainihin wagaja, ka fahimci ba ne, ai shugaban ƙasa ma ya zauna, ka sani ko shugaban ƙasa ya zauna. To mu yanzu kusan in ce yanzu a kawo abubuwa wanda yake yayi amfana nan garin ga wanda mutane sun ka wahala, babu shi.
Amma yanzu kai menene zai ba mu tsoro? In ai abin da aka so, wanda ya zo ya ɗauko ma'aikata, ya ba da empowerment, ya tallafa wa mutane, shi na zaka ce kai wanga sai ya waya karo saboda ya tallafa wa mutane, mutane na za su shigo su yaƙe mu. To babu su. To mina da zai taso mana hankali wanda da ya riƙe wa'annan mukamai bai yi ba, yanzu na zai zo a yi jama'a. Ka Allah da ya sawaka.